Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Kwankwaso ya yi wa Buhari wasiƙa kan mace-macen Kano. Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubuta wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wasiƙa kan yawan mace-macen da ke faruwa a Kano. Sanata Kwankwaso ya buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar mataki domin ceto rayukan al'umma. A cikin wasiƙar da ya wallafa a shafinsa na Twitter, tsohon gwamnan ya ce ya rubuta wasiƙar ne saboda a cewarsa abin da ke faruwa a Kano abin tsoro ne, musamman yadda mutane ke mutuwa kusan a kullum tun bayan soma yaƙi da cutar corona a jihar da kuma hana mutane fita. A makon da ya gabata ne tsohon gwamnan jihar Kano ɗin ya bayar da gudunmawar asibiti ga gwamnatin abokin hamayyarsa Abdullahi Umar Ganduje don jinyar masu fama da cutar corona. Kwankwaso ya ce wannan gini an tanade shi ne domin amfanin mambobinmu na Kwankwasiyya da ma dukkan ɗan jihar Kano. Kuma bayan kammala shi mun shigo da kayan aiki sai ga wannan ciwo ya shigo. Shi yasa muka siyo kayayyakin yaƙi da cutar corona. Akwai ma wasu ƙarin wurare kamar ɗakunanmu na taro da idan ana buƙatar bayar da su ta taso za mu bayar da su, amma muna fata Allah ya taƙaita. A 'yan kwanakin nan ana samun ƙaruwar mace-macen jama'ar jihar Kano, abin da ya tayar da hankalin al'umma. Masu gadin maƙabartu daban-daban da BBC ta ji ta bakinsu sun tabbatar da cewa sun ga ƙaruwar waɗanda aka binne fiye da kowane lokaci a baya. Wasu na ganin annobar cutar corona ce take yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai, sai da gwamnatin bata tabbatar da hakan ba. Sai dai kuma a yanzu haka an shafe kwanaki ba tare da an yi gwajin cutar ba a Kano saboda rashin kayan aiki. A ranar Litinin ma gwamnatin jihar ta sanar da mutuwar ƙarin mutum biyu da cutar corona ta kashe a jihar. Yanzu mutum uku kenan cutar corona ta kashe a jihar, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta jihar ta sanar a shafinta na Twitter. Sai dai alƙaluman yawan waɗanda suka kamu da cutar corona ba su sauya ba daga mutum 77 da hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ta sanar ranar Lahadi.